Faifan bidiyon wanda ake yin zargi da lalata da matar aure, wato Awwal Sankara, ya fita, wanda hukumar Hizba yanzu haka ta tabbatar da tana neman sa ruwa a jallo, ko ya kai kansa ko kuma a kama shi. Kazalika hukumar ta ƙara da ƙorafin cewar matar da ake zargin suna lalata tare ta taka mata 'yan Hizba ɗaiɗai har guda uku daidai lokacin da ta binciki mota a lokacin da rundunar Hizban ta kai musu mamaya. Ta kuma taka wayoyin 'yan Hizba duka a wannan kango nasa da aka yi zargin an same su. Babban kwamandan hukumar Hizba, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, shine ya tabbatar da haka a wannan rana ta Litinin 21 ga watan 10 na shekarar 2024, wanda ya bayyana cewar tun bayan korafi da suka karɓa daga mijin matar, wato Nasir Buba, suka gudanar da aikin su na bi a hankali tare da kai su mame har cikin kangon da ake zargin wannan mata da wannan mutumi suna ciki. Wanda kuma hukumar Hizbar dakadinta suka samu nasara aka tarar da matar tara cikin mota da shi kansa Awwal Sankara da ake zargi a cikin mota. Sai dai kuma a yunkurin a tafi da su zuwa hukumar Hizba ne matar ta binciki mota har ta kai ga bige jami'an hukumar Hizba ƙwaya ɗaya har guda biyar, kamar yadda Sheikh Daurawa ya bayyana. Ya kuma ƙara da cewar a wannan rana ta Litinin ne ake sa ran bayyanarsa a gaban hukumar Hizbar domin a tattauna, duk da an ba da ƙofa da farko a samu sasanci, ma'ana dai a samu sulhu tsakanin mijin matar Buba da shi kansa Ɗan Ladi Sankara, a warware wannan matsalar ba sai ta kai ga gaban kotu ba, wanda kowane ɓangare ya amince da haka. Daga bisani kuma aka shafe wunin wannan rana ta ranar Litinin hukumar Hizba tana ta dakon karasowar Awwal Sankara domin dai a samu karashin sasancin. Sai dai har ka wannan gaba bai bayyana ba. Hakan ta sanya hukumar Hizba ta kira taron manema labarai tare da tabbatar da cewar tana neman Awwal Sankara ruwa a jallo.
Mai da na yau muna Litinin 21 ga watan 10 2024, kamar misali ƙarfe 5:30 na yamma, a cibiyar wannan hukuma ta mu ta Hisba. An san kes da ya faru tsakanin Nasiru Buba, wanda ya zo shigar da kara hukumar Hisba, yana ƙara a wani ɗan Ladi bisa zargin yana neman matarsa. Kuma yadda ka'idar Hisba take, idan mutum ya kawo complaint akan yi bincike. So ga takardar sanan da ya rubuta wa hukumar Hisba, kuma yana tare da mu a wannan guri, cewa yana so hukumar Hisba ta bi masa haƙƙinsa na wannan mutum da yake zargi. Kuma Hisba ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta je gurin da ake zargin, kuma ta sami wannan mata ta zo a mota, shi ma yana mota, suna cikin wannan wato kango wanda aka same su a cikin wannan kango. Kuma yan Hisba suka yunƙurin su taho da ita. A abin da ta rubuta ma da kanta, ta fusgi mota ta kaɗe mana yan Hisba guda biyar, an tattaka musu waya, a kuma da ƙarshe aka taho da ita. To bayan sun zo da shi Nasiru Buba da kuma shi Awal Dan Ladi da kuma ɓangare na su wakilan ita wannan mata tasa, suka zo suka nemi a ba da dama kafin a tafi kotu, ita Tasnim kenan, a yi sulhu. Ko kuma Hisba ta ba da wannan dama a je a yi sulhu. Idan sulhu bai yi ba, dan dama an san ake Hisba shine a yi sulhu, ganin cewa shi musamman ɓangaren Nasiru Buba akwai matarsa a ciki, akwai 'ya'yansa, akwai shi, ko kuma ba kowa ne zai so a ce tarihin 'ya'yansa da iyalinsa ya tafi haka ba. To amma kuma yau aka yi zaman sulhun nan, gashi mun zauna tun safe muna jiransa, kuma na yi waya da shi, ni da kaina na yi waya da shi yanzu tun ƙarfe 5, ya ce bai san da zaman ba, amma yana hanya. Muke ta jiransa, muke ta jiransa, gashi yanzu ƙarfe 5:30 bai zo ba, kuma babu wanda ya zo a matsayin wakilinsa. Da kuma gashi gobe ne zuwa kotu, kuma gashi bai dawo ba a matsayin wanda yake hannunmu muka ba da belinsa dan ai wannan sulhu da ɓangarorin da suka nema. Gashi ko bai zo ba, kuma bai turo wakilin da zai magana guda ɗaya ba. Daga lauya can ya zo, amma ya kasa samu yi magana da shi a waya ba. Ta muke so mu sanar wa 'yan jarida da sauran al'umma cewa wannan mutum bai zo ba sakamakon an ba da shi a matsayin beli. Da haka kuma Hizba tana neman sa ruwa a jallo, wanda ya tsaya masa kuma ya beli shi ma muna neman sa, Ahmad Dan Tata da suka zo da shi, muna neman su ruwa a jallo domin su zo mu kaddama gabatar da su zuwa ga kotu, tunda abin da aka nemi su yi ba. Yadda kuke gani, gashi ga lauyoyi a zaune, gashi mijin da abokansa da lauyoyinsa, ga ɓangaren su ma ita ma abin da sun zo, amma kuma iyaye ita bata zo ba, baba ta bata zo ba, shi kuma bai zo ba, kuma sannan babu wani cikakken bayani. To wannan ne ya sa muka ga bari mu sanar yan jarida san halin da ake ciki. Da haka muna kira ga shi ya kawo kansa hukumar Hizba domin mu miƙa shi zuwa ga kotu kamar yadda doka ta tanada. To na farko dai muna da bidiyon sa da muka je muka same su tare da wannan mata a cikin kango. Kuma ga rubutun da yasa aka yi sa hannu da sa hannunsa ya wa Hizba bayani, sannan mijin ga bayaninsa, ita ma ga bayanin da duk muna da shi a hannu. To kaga ashe Hizba tana da hujja, tana da dalili. To amma mu kamar yadda na ga maka, hukuma ce ta musulunci, da inda ta ga ƙofar sulhu za ta ce a fara yi. Mun so da ya zo yanzu duk ba za a magana yan jarida ba, amma tunda yake zuwa kaga ɓangaren sa ne baya buƙatar sulhu. Eh to a rubutun da yasa aka yi ya sa hannu, kaga wannan ai ba za mu faɗa yan jarida yanzu ba domin evidence ne na kotu. Amma ga rubutun sa, ga bidiyon sa, ga audiyon sa. Kuma mijin nan ba fa aka fara ba, yayi kusan wata yana tracking ɗinsu, yana da bayanai. Wannan mijin ba lallabe an zauna lafiya da shi ba. Saboda haka ya abun, saboda haka shi yasa muke son yanzu a yi sulhu, a yi sulhu. In aka yi sulhu zaman lafiya zai yi.
Kaɗan kenan daga abin da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana, wanda kamar yadda kuka ji ya tabbatar da cewa a gobe za a gudanar da zaman kotu, inda kamar yadda kuka ji babban kwamandan Hizban ya bayyana cewar suna ɗauke da faifan bidiyo a matsayin hujja, wato evidence, da aka ɗauka daidai lokacin da aka riske su a wannan kango, da sauran hujjoji da suke riƙe da su a hannunsu. Dan haka Awwal Sankara ya kai kansa. Da za ku iya tunawa dai a makon nan da muka yi bankwana da shi ne rahoton ya fita daga hukumar Hizba kan cewar ta kama kwamishinan ayyuka na musamman a jihar Jigawa, wato Awwal Sankara, da zargin yin lalata da matar aure a wani kango a jihar Kano. Ko da cewar Awwal Sankara ya musanta wannan zargi, ya kuma yi zargin ƙoƙarin ɓata masa suna ake tare da yin barazanar ɗaukan matakin shari'a akan waɗanda suke ƙoƙarin ɓata masa suna. Zalika zuwa yanzu tuni gwamnatin ta Jigawa ta dakatar da shi daga bakin aikinsa a matsayinsa na kwamishina. Abin jira dai a gani yanzu shine yanda za ta kaya tsakanin hukumar ta Hizba zuwa gaban kotu da kuma Awwal Sankara, har ma da wanda ya tsaya masa, kamar yadda hukumar Hizba ta bayyana. Inda a hannu guda ma aka samu kutsawar wasu batutuwa na zargin Awwal Sankara da danne haƙƙin wani da suka yi ciniki na miliyoyin kuɗaɗe, wanda za ku ji mu da labarin. Ku biya mu domin jin yadda za ta kaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.